أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa da ku a wannan lokaci naku mai tarin albarka, kuma a cikin shirinmu na Alƙur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a kowane lokaci, ko na ce a kowane irin wannan lokaci ɗin, a wannan rana ta Lahadi insha Allah. To muna fatan Allah ya datar da mu da ku daga cikin abin da shi malam yake karantar da mu, kuma ya amfanar da mu duniyarmu da lahiranmu insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani dai, shi watan bakon namu, watan Ashek Muhammad Awal, yanzu haka muna tare da shi a cikin filin namu mai albarka, watan ya sami ƙarasowa. Akaramakallah, muna yi muku barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka ga malam.
Lafiya.
Barkanmu da warhaka, Allah ya ƙara mu lafiya baki ɗaya.
Amin summa amin. To alhamdulillah. To insha Allah za mu shiga kai tsaye shi cikin shiri ɗin, amma idan masu kallon mu suna tare da mu, cewa a wancan sati ɗin malam yana mana bayani ne akan wajabcin sanin addini, wanda daga cikin dalilai shine ya kawo akwai fitira, wanda malam yana mana bayani akan fitira ɗin ne, sai kuma ya zamto lokaci ya mana halinsa. Muna fata malam zai ci gaba da shi wannan bayani ɗin insha Allah. To amma insha Allah kafin mu shiga shi kai tsaye ɗin, akwai tambaya wanda wani mai kallo ya mana, kaman a shi al'adan shirin namu, idan aka yi mana tambaya muna amsawa ko a cikin karatu ko kuma kafin mu fara karatu ko kuma bayan mun kammala karatu. To insha Allah mai tambaya ɗin sai ya zanto ya saurare mu domin ba da amsan shi insha Allah. To akaramakallah, tambayar mu na yau shine abin da muke so mu sani cewa me yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya halicce mu, kuma yana da damar ya halicce mu akan addinin da yake so, sai ya zamto ya bar mu domin mu da kanmu mu je mu nemi addini. To menene ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mana haka, ko kuma menene falsafa ta Allah Subhanahu wa Ta'ala na sa shi mutum shi da kanshi zai je ya nema shi wannan addini ɗin?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. 'Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Gata malam, farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna cewa alhamdulillah wa shukru lahu.
Na'am.
Allah Subhanahu wa ta'ala wanda shi ne ya halicce mu, yake ba mu irin wannan damammakin da muke tare da masu kallon mu da sauraro.
Na'am.
Da fatan ya ƙara mu lafiya kuma ya ba mu taufiƙi cikin fahimtar addinin shi, da mu duka, mu da masu kallon mu baki ɗaya.
Na'am.
Kamar yadda muka saba, duk da cewa wanga satin ba haka muke da wasu munasabobi ba, sai dai mu ƙara tunatar da junanmu cewa wata ne muke ciki na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato watan Sha'aban.
Na'am. Sha'aban.
Mu yi ƙoƙari in ba mu azumci ko da wani abin da ya gabata ɗaya ne, biyu ne haka cikin wannan wata na Sha'aban, mu yi ƙoƙari abin da ya saura, ga mu muna kusan gab da fara Ramadan, sai ya zama jikinmu ma ya ɗan fara samun shiri da kuma ya fara samun Sabawa, saboda ta yi wani ya jima bai ma yi azumin ba tun da Ramadan ya wuce.
sabawa.
To ga mutum yana son Ramadan ya shigo shi da kyau, har ma ya iya tattalin lada da kuma ababen da ake son a yi tattali na wanda za su iya buɗe wa mutum ƙofofin aljanna.
Na Ramadan, kaga mutum tun yanzu ya kamata ya fara shiri, irin karatun Alkur'ani ne da sauransu ibadu da ake son a yi cikin watan Ramadan.
Na'am.
Tun yanzu mutum ya kamata ya ɗan fara abin da suke cewa da Larabci tamrin, ka ɗan fara saba ma jiki.
Na'am.
Ba wai sai Ramadan ya zo ba kuma mutum ya ji farko farkon kawai ibada ba haka yake jin ƙarfinta ba.
Na'am.
Tun daga azumi idan mutum ya yi, kaga kuma sai ya zama karatun Ƙur'ani da sauran ibadu suna ɗan ma mutum wahala saboda yunwa da ƙishi da sauransu.
Na'am. Raunin jiki, na'am.
Amma mutum ya ɗan saba tun kafin Ramadan ya shigo, dama kuma yauwa.
Sai ya zamto kamar
To shi Sha'aban ga irin ladar da ke gare shi, irin matsayin da mutum yake samu, irin soyayya da mutum zai ƙara samu tsakanin shi da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To kaga kenan ba wai sabo ba ne kawai kuma wanda yake da dan sabo kawai, a'a. Akwai matsayi da kuma irin lada da irin falalar da mutum zai samu a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala albarkacin yayi wannan azumi na watan Sha'aban.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa mu dace baki ɗaya.
To amin summa amin.
Kamar yadda kuka sanar haka ne muna cikin bahasi akan wajabcin sanin addini.
Na'am.
Kamar yadda ya taso akan wajibi ne kowane ɗan adam, wajibi ne duk inda yake son addinin shi. Wannan wajibin da muka ce ba wai mu ne muke cewa haka nan ba, a'a. Daga cikin dalilan da muka fara kawowa daga nan ma muna fahimtar cewa ashe lalle wajibi ne mutum ya nemi sanin addini.
Na'am.
Tunda fitra da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta ce, ma'ana halittar da ya yi mu, ya yi mu ne da son neman addini.
Na'am.
To tunda kawo haka ne kenan wajibi ne mu tashi mu nema. Kamar da muke ta ba da misali yadda ya halicci ɗan adam da wasu buƙatu da ke gare shi, irin abinci ne,
Ƙishin ruwa ne.
irin yawa, irin abin da zai sha ne, irin tufafin da zai sa ne, irin wurin zama ne, irin abin hawa ne da sauransu. Allah tun da yi su, tun babu irin mashin wannan da ga su nan da muke rayuwa da su, jirage ne da sauransu, ya yi mamami dawakai da raƙuma da saboda ya san muna buƙatar abin da wasa'il wanda za mu ɗan muna hawa mu ta inda muke so.
Abin hawa.
Ya yi mu da wannan buƙatar. Babu abin da Allah Subhanahu wa ta'ala bai yi ba, kuma bai yi abin da zai ɗauke wannan matsalar ba, duk sai da ya yi. To sai ya samu mu kuma son addinin nan, ya samu mu tare da mu an halicce mu wannan halitta da son addini. Da to dole mu neme shi ko dole mu nemi inda yake wani addini ne.
Na'am.
Ka kenan wannan fitra da wannan shine dalilin farko da muka fara kawowa.
Na'am.
Akwai dalilai wanda za mu ci gaba da kawowa wanda suke nuna cewa ɗan adam duk inda yake, ko ma wace irin halitta, ko a wace doron ƙasa yake, za ka same shi dole ya kasance yana neman addini.
Na'am.
Ba wai sai mutum ya taso yana musulmi ba, ko ya taso yana abin ga, yana wani addini daban. Za mu ce a dan ya taso yana addini, dan ya taso inda yake ana addini ne, shi yasa yake samun kanshi yana neman addini. A'a. Ko shi yasa suke magana cewa hankalin ɗan adam shi ke ba shi damar ya san cewa addinin da yake a kan shi ko kuma addinin da ya kamata ya nema ya zamo yana yi, wajibi ne ya wannan abu. Ka kenan fitra da muke magana a kanta ɗaya daga cikin dalilan da suke nuna mana tabbas wajibi ne mu nemi addini.
Na'am.
To sai dai abin da kuke gabatar yanzu, abin da kuke magana a kan shi na tambayar nan, yana sa haka ne lalle mu koma mu yi wani tunani, mu ce to Allah Subhanahu wa ta'ala haƙiƙa abin da ya yi na halittar mu da ya yi na san addini don mu kai gare shi, don mu kai ga abin da kuma ya mu tanadi.
Na'am.
Wannan abu ne gaskiya yana cikin kamala sosai da kuma rahama Allah Subhanahu wa ta'ala, yin haka da Allah Subhanahu wa ta'ala yi. Sai dai wani lokacin matsaloli suna sa mutum sai ya tunani, to ni addini ga na taso cikin mutane, wasu na ga addini da suke cikin addini ma zan samu kashi-kashi ne, ga mutane nan suna addini kala-kala. Banda ma waɗanda ba wai in ka kalli ɓangare na addini shi kan kanshi zatin shi, za ka samu akwai masu addini wani na daban, kamar misali addinin Kiristanci, Masihi kenan, addinin Yahudanci, addinin in ka koma cikin Indiya ga su nan Buda ne da sauransu.
Na'am. Buda. Na'am.
Kaga wannan addinai ɗin duk gaba ɗaya suna me suke nuna mamu? Suna nuna addinai ga su nan sun rarrabu. Sai hankalin mutum ya kasance ya rarrabu da yawa. Ya ce to yanzu addinai, ni na taso da cikin gida kaza ana addini kaza, ko kuma na taso ba ma a addini. To amma na fahimta cewa kamar dole sai na nemi addinin ka.
Hankali na yana bani cewa ya kamata wanda ya yi ni in nemi hanyar da zan kai gare shi, kuma shine addinin. To amma wani addini zani? Ni ban san wani ne na gaskiya ba. Tunda tabbas akwai wani na gaskiya. Kaga ɗaya daga cikin abin da in hankali na lafiyayyen hankali zai ce tabbas akwai na gaskiya. Wanda kuma daga ina ya samo ta? Saboda shi ai da yake ganin kanshi ba wai yana kaman abu ne wanda yake la wujuda lahu ba. A'a, gashi mutum ne, halitta ce, yana da ihsasi, ma'ana yana da sha'uri, ko da wani abu ya taɓa shi ya sani.
Na'am.
In matsala ta taɓa shi ya sani, zai ji bai jin daɗin matsala. In daɗi ya same shi ya sani. Kenan shi dai ya tabbata akwai shi ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Duk ɗan adam da inda yake ya tabbata akwai shi.
Na'am.
Ba wai kasanto shi ba wani abu ne kamar tasawuri, kamar tunani ne ake yi ba. A'a, yana ganin kanshi. Ba kamar yadda wasu suke cewa a'a, wai duniya da muke ganin ta kamar duka mafalki ne. Ko?
Na'am.
Mafalki ne, ba wai haƙiƙa ba ce. A sai da aka ana cewa a buge su waɗannan mutanen, a ba su kashi su ji mene ne. Za su ji in mafalki ne ya kamata su falka, in kwana ne suke ko?
Na'am.
Ya kamata su tashi daga wannan baccin da suke.
Haka ne.
To wannan ɗaya daga cikin alamomin da ke sa su warware su san cewa a'a, ba fa bacci ba ne suke yi. Na'am, akwai bacci wancan wanda suke su shi ma yana kama da irin wannan. Zaka kana cikin kwanciya ka yi ta mafalki ga kanan kamar kuma mafalkin tabbas haƙiƙa ce. Sai ka waye gari sai gani a'a, ashe wancan mafalki ne, yanzu ne kake cikin haƙiƙai. To ita ma ga haƙiƙar da ka shine muke cewa wasu na ganin cewa ita ma mafalki ne.
Na'am.
To a taƙaice dai wannan rayuwar da muke ciki ɗan adam ya san cewa ba wai mafalki ba ne yake, haƙiƙa ce, akwai shi, an halicce shi.
Haƙiƙa.
Duk ababen da yake gani kusa da shi tabbas suna nan, zai iya shafar su yana gani. Shi yasa ma idan ma wani abu ya faru da shi zai zanki gurin da a ce ma mafalki ne in abun mara kyau ne.
Na'am.
Ina ma a ce mafalki ne yake ba tabbas ba ne.
Ba a gaske ba ne.
Ba a gaskiya ba ne ba.
Na'am.
Ko mutum zai zanki fatan haka ne da ina ma wancan mafalkin ne. Saboda kenan ya tabbata wa ga rayuwa ce ta haƙiƙa. To tun da ɗan adam ya tabbata cewa akwai shi, to tabbas akwai wanda ya yi shi tabbas. Kuma hanyar da ya kamata a kai gare shi dole ita ce da ake ce ma addini. Mutum yana iya sa mata sunan da dai yake so.
Na'am.
Amma dai akwai hanya, dole sai an nemo hanyar da za a kai gare shi.
Na'am.
Tunda ba haka kawai ya yi mu kara zube ba. Ko yana son mu kai gare shi, ma'ana mu yi mu kai gare shi, mu samu yarda shi. Kamar yadda yake muke cikin karatu da muke da kanshi yana cewa kamar nan a cikin littafin shi Allah subhanahu wataala ke cewa munibina ilaihi, mu zama masu komawa gare shi, wattaquhu, mu zan kishin tsoron shi.
Na'am.
Ko yana son ya maida mu ga yadda ya gyara hanyar da za mu kai gare shi. To ita wannan hanyar da za a kai gare shi shine muka ce in mutum na so ya ambace ta duk sunan da yake so.
Na'am.
Amma mu dai nan me muke kiranta?
Addini.
Addini muke kiranta. Ko?
Na'am.
Da Faransanci suna ce mata religion. Wasan da Turanci ma religion suke ce mata komai.
Na'am, religion. Na'am.
Addini mu shine muke kira da sunanta a nan wurin. Amma mutum yana iya ambatanta da duk abin da yake so, ya sa mata sunan. Almuhimmu dai mu yake so da mu da shi mu san cewa akwai hanyar da za ta kai mu ga mahaliccinmu wanda ya yi mu. Ma'ana me muke yi da hanya? Ma'ana akwai ayyukan da za mu zanki yi wanda za mu sa shi ya yarda, ya ji daɗin yadda ya halicce mu, ya ji daɗin ya halicce mu. Ko la aƙalla mu ce ya yi alfahari cewa ya halicci wata halitta wadda yanzu ta san shi, ta san waye shi, ta san shi Rahman ne shi, ta san shi mai tausayi ne kenan, ta san shi mai kyauta ne, mai kirki ne, ta san shi mai baiwa ne, ta san shi mai afuwa ne, mai rahama ne, mai jin ƙai ne.
Na'am. Na'am.
Ta san shi akwai tanadin da ya yi ma duk waɗanda suka bi shi, zai sa shi gida mai kyau. Kuma ta san duk wanda ya saba mishi kuma ga inda zai sa shi, mummunan wuri wanda ya tanadi.
Na'am.
A taƙaice mu san cewa akwai hanyar da za mu kai ga Allah subhanahu wa ta'ala irin wadda ya tsara yake so. Ita ce muke kira addini, wadda muka ce ita ce kuma dole mu yi ƙoƙari mu santa duk inda muke. Wannan muna magana ne wala Allah sai masu hankali wanda suka kunna hankali suka mai da muka ce shi yasa aka tafi akan cewa duk wani mai hankali cikin duniya, duk wani mai hankali ko da bai addini sai ka same shi daga baya ya zo na addini in dai yana da hankali.
Na'am. Watan sai ya nemo shi.
Sai ya nemo addinin. Saboda mi? Rayuwar shi ce take sa shi yau da gobe.
Ya je na buƙatar addini. Rayuwar shi, saboda ya zama mai hankali, idanun shi a buɗe suke. Yana ganin duk ababen da suke faruwa, to a yanzu zai ji kai ya kamata ya nemi addini. To sai dai kamar yadda muka ambata, tambayar da take zuwa, zan samu addinai ga sunan sun rarrabu, sun kakkasu kala kala, ya zani in gane na gaskiya? Koko in wadatu da wanda na ga iyayena sun taso suna yi? Sai mu ce a'a. Me yasa? Saboda Allah da yi mu da wagga fitrai, ka duba yadda yake cewa kiran mu yake cewa munibi na ilai, mu koma zuwa gare shi, mu tsoron shi. Ya yi mu da san sani, ya yi mu da neman mu san shi.
Na'am.
Yasa ai muke tasowa tun ba mu iya komai ba, kaɗan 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 muna koya muna koya har mu kai mu san wasu ababe cikin rayuwa. To haka na addini, kar mu ce a'a, shi tunda mun tar da iyaye suna yi da kaza shikenan, mu koyi abin da suka koya mu shikenan. Ba mu koyan mu san sauran addinai me yasa suke akan tafarkin da suke akan shi, me yasa in ma karkatattu ne, me yasa suka karkace ko?
Na'am.
Saboda mi? Saboda ko ba komi mahaliccin mu wanda ya halicce mu sai ya tambaye mu, me yasa kake wanga addini, me yasa kai wanga addini?
Na'am.
Sai ya tambaye mu, musamman in addini ba na gaske ba ne, me yasa kake akan wanga addini? Wa ya ce maka wannan shine addini da na yarda da shi? Kaga in kayi karatu, ka nema, ka sani, kana da hujja, me za ka faɗa ma Allah subhanahu wataala ko?
Haka ne.
Zaka ce ni iya bincike na, iya neman da na yi, iya wannan san na neman sani da ka sa mini Allah subhanahu wataala, na yi amfani da shi, na je makaranta kaza, na koya cikin kaza, na karanta cikin littattafai kaza, ban dai zauna haka nan ba, na nema har na kai ga cewa wanga shine addini da ka yarda shi.
Da ka sanya mini. Na'am.
Saboda ni na ga iya gamsuwa ta kenan, na nema iya nema na, kuma Allah subhanahu wataala ya sani. Daman tambaye ka ne za a yi, ba wai dai yana son ya sani Allah subhanahu wataala, daman ya sani, yana son ya ƙara ji daga gare ka kai irin binciken da ka yi, kuma wanda suke nan suna ji su ma su ji cewa lalle Allah subhanahu wataala yana son wanda zai zo da hujja ne, ba wai wanda zai zo haka nan kawai ba. An halicce shi shikenan sai ya ce a'a, shi neman tuwo ma kaɗai ya wadatar da shi, ya hana shi ma ya nemi addini, ya hana shi ya taimaka makaranta, ko kuma ya ce mi in ya koyi yadda ake sallah shikenan ya wadata.
Shikenan ya wadata.
Duka wannan mu yasa muke ga magana don mutane su san cewa irin kurakuran da akwai su da yawa, wannan magana da muke faɗa akwai su da dama. Suna iya ba da lokacin su koyi karatun abin da ya shafi rayuwa ta duniya, sana'a ce, menene, suna iya ba da lokacin su.
Ya sana'a.
Amma da an zo janibin addini su ce a kai, in ka dan koyi yadda ake karatun sallah ya wadata kawai shikenan ai.
Da alwala.
Da alwala, da in dai ka koyi yadda ake yi. Malam, addinin ka fa
Tsiranka.
wanda zai baka tsira shine a nan wurin malaman mu suke ba mu misali, suke cewa yadda ake wasa da addini. Ku ji da kyau, wanga babban misalin ga wata malam.
Na'am.
Mutum ne zai zo bisa kan hanya, sai ya zo sai a ce mai hanyar nan da ka zo a kanta gashi ka zo kuma kana son ka ci gaba da tafiya a kanta.
A kanta. Na'am.
Ko kuma a'a, ka samu kanka ne bisa hanyar. Mu ɗauka cewa ka samu kanka a wuri ga yanan hanyoyi guda huɗu misali, ko fiye da haka nan, misali ne ke ba da. Sai ya zama na a ce maka wannan hanyoyin da kake gani guda uku daga cikinsu duk wanda ka bi su to za su kai ka ga halaka ne. Mun ba da misali na guda huɗu saboda misali kana ɗauka adadi ko nawa kake so, amma dai kasance a ce hanya ɗaya ce kawai wadda idan ka ci gaba da tafiya za ka shallake ka wuce lafiya
Ba tare da wata damuwa ba.
ba tare da wata matsala ba. Amma sauran hanyoyin ta yi ƙila in ka bi wata hanya daga ciki ka tar da wasu miyagun ɓarayi, 'yan fashi, 'yan ta'adda. Wata hanya idan ka bi ta za ka haɗu da wata mummunar dabba wadda za ta iya halaka ka.
Dabba. Na'am.
Wata hanya kuma idan ka tafi ba ta da ci gaba, za ka faɗa ne cikin wani wuri na halaka. To sai ya zama kuma ba a yi maka tashkhisin wata hanya ba ce.
Kai za ka zaɓo da kanka.
Kai za ka zaɓa da kanka, ka nema ka sani. Yanzu a nan wurin kawai da ka zo ka ga ba a sa alama ba cewa wagga hanya ita ce mara kyau da wagga da wagga da wagga, wannan ita ce mai kyau. Me za ka yi? Za ka dakata ka jira ka tambaya Waɗansu wanda suka taɓa bi, ka je akwai mai wulgawa wurin, ka tambaye shi ka ce da Allah ina son in ci gaba da tafiya ne abin ga, amma ga hanyoyin sun rarraba wajen guda nawa.
Amma wacce zan yi?
Wace ce za ni bi ban sani ba. Babu wanda ya sani cikin da Allah ya taimaka mani in tafi. Kai ko da ba wannan misalin ba, ashe lokacin da mutum yake son ya tafi wani gari sai ya zo ya da hanyoyi sun kasu kashi uku, ba ma wani haɗari gare su ba fa. Kawai yana son ya kai ga garin da yake son ya kai ne. Mu ɗauka akwai sunan garin, ya san garin da yake, akwai ƴan uwan shi ciki, akwai yana son ya tafi, amma bai san wace hanya ce ba idan ya fi za ta kai shi wannan garin.
Na'am.
To yanzu ashe yana da kyau ya tambaya ko kawai daidai lalaba kawai ya bi?
A sai ya tambaya.
Kaga bisa wannan doron ƙasan ne fa, idan ya bi hanyar da ba ita bace ba, za ta kai shi garin?
Ba za ta kai shi ba.
Kuma kaga zai sake sabon wata wahala, musamman irin da da ake tafiya ƙasa da wahala.
Dole sai ya ƙara dawowa.
Dole sai ya ƙara dawowa. Kai ko ba a da ba, ko a yanzu kana bisa abin hawa, idan kai wata doguwar tafiya sai bayan ka tafi, kai kana jiran ka tafi Lagos misali, sai ashe kai ka kama hanyar Kaduna ne ko ka kama hanyar Kano ko sauransu ne. Sai ka samu kanka wani gari wanda sai ka tambaya sai a ce maka ai nan gari kaza ne. Bayan ka sha tafiya, mashin ko kuma abin da kake a kan shi kan shi ya yi zafi ya gaji, a ce maka kun ba nan ba ne ka iso. Ko kuma in kuɗi ne ka biya, ka biya kuɗin, ka kuɗin ka sun rage, kuma dole sai ka sake biyan wasu kuɗi kuma ka ɗauki wata hanya.
Ka dawo. Na'am.
Ala ayi hal, tafiya idan ya kasance mutum ya yi ta ba inda ake son a yi ba, akwai wahala ko ma ya take. To da balantana a ce maka akwai haɗari, misalin da muke ba da kenan. To in ka duba rayuwa ta cikin addini kamar haka ne. Saboda mutum in yi kuskure ɗan ƙarami a nan wurin, ya ƙyale ya ce a'a ana addinai ga sunan kala-kala, kawai ni dai wanda na samu tun da dai yana abin kawai Allah zai karɓa. Ko kuma ɗan karatun da dai ɗan kaɗan koya nake sallah kawai ya wadata ya isa. Sai mutum ya ji wai ya wadata kawai ɗan abin da zai yi ya isa. Me yasa? Saboda bai san haɗarin abin ba. Saboda ya manta ko ba a san da shi ba, ko bai san ya sani. Saboda addini ne wa aka halice shi. Da dama malamai suna faɗa mu cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ko haka Allah subhanahu wataala ya faɗa.
Na'am.
Za mu ji kuma wata aya ta daban wadda take ƙara cewa ga wani dalilin da Allah subhanahu wataala ya halicce mu kuma. Za mu karanta a yau in mun samu lokaci. Cewa Allah subhanahu wataala akwai dalilin da yasa ya halicce mu. Ba wannan shagulgulan da muke na cikin duniya ba masu ɗauke mu hankali, wanda suke hana mu nemi addinin na haƙiƙa, sai mu ga cewa a kawai ɗan abin da muka yi ya wadata kawai. Alhali babban wani mas'ala wadda tana ƙara sa mutane ya kamata su falka. Rayuwar mu fa bugu ɗaya ne ake yin ta. Ma'ana idan mutum yadda aka ya faro daga shekara ta farko har ya kai mu ɗauka cewa ɗan shekara 60 ne, yana kaiwa 60 ɗin nan lokaci ya ƙare.
Shikenan.
In ya kai, ai ba kamar hanya ba ne. Hanya kana iya ka tafi kana ihsasin ko kana fahimta cewa akwai 'yan ta'adda wurin, me za ka yi?
Sai ka dawo da baya.
Za ka juyo da sauri ka dawo. Ko kuma ka fara jin gurnanin wani zaki bisa hanya, ko za ka juyo ka dawo, ko?
Na'am.
Akwai damar ka dawo.
Akwai dama.
To yanzu mutum da aka fidda ma, aka tsara ma shekara kaza zai, dukkan munan shekarun mu tsare suke a wurin Allah. Ba mu wuce wannan shekarun. Kuma abin da ke ƙara mu ba mu wuce wannan shekarun, yanzu duk lokacin da muka kai shekara, misali wanda ya kai shekara 50 ya fara tsohuwa misali, yana iya dawo ya ce a bari in mai da kaina kai rayuwar nan wadda na zaɓa da addinan da na yi da wasu abubuwa da na yi kuskure ne, bari in dawo in ko mai da kaina ɗan shekara sha takwas ko 20 ko 25.
25. Na'am.
Akwai wanda ya isa haka nan?
Ba wannan dama.
Dan babu ita.
Lokacin ya wuce.
An tafi kenan. Duk wanda aka tafi kawai ya tafi. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ke cewa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. An tafi kawai shikenan, zaka Allah subhanahu wataala yana mai da rayuwa tana ragewa, tana ragewa. Ƙarfin mutum yana ragewa, komai shi yana ragewa, tsuwa yana zuwa. Kuma bai isa ba, babu mai ikon da zai iya mai da kanshi. Ko da zai tafi wajen likitoci ya ce a mashi aiki, a dan gyaggyara shi, a mai wata dubara, Ba zai iya komawa ya ji shi kamar yadda yake a da, misali irin ɗan shekara 25 zuwa 30 ba. Shikenan, wannan lokacin ya wuce. Kawo ki kenan, tun da dai rayuwa bugu ɗaya ne ake yin ta, babu zancen komawa. Kenan in mutum ya kuskure tsawon shekara nawa, duk biskan kuskure yake, ma'ana bai nemi sanin addini ba, bai nemi kawai, shi ya ɗauki rayuwa kawai haka nan kawai, ya ci ya sha shi kenan. Addini ai sauƙi ne, ai mun ji ma wani lokacin ana cewa addini ba a zo da shi don wahala ba. Kenan tunda ka gani sai riƙe wani ɓangare na abin ga sauƙi ake so, sai ya zo ce a addini haka yake so, sauƙi ke so, shi yasa ɗan abin da na koya ya wadata, shi kenan. Kaga wannan mas'alar da muke magana tana da haɗari sosai cikin rayuwar ɗan adam. Mutum ya sani tun da rayuwar shi babu maici, babu dawowa baya, an tafi kenan. To ya kamata a ce tun farko ka san wani irin addini kake yi, ka samu addinin da ka yarda lalle lalle Allah subhanahu wataala shi ne ke so, akan ka zamo akan yaƙini. Hakan zai baka dama ka zan kishin tsoron Allah yadda ake buƙata, wattaquhu. Hakan zai baka dama ka zan tsaye da sallah yadda ya kamata, wa aqimus salata.
Na'am.
Hakan zai ba mutum dama ya zamo bai cikin mushrikai, wala takunu minal mushrikin. Kuna fahimtar wannan bahasi gata wala tare da mu baki ɗaya?
Na'am, akramakallah, haka, na'am.
Wannan bahasin haɗarin shi shine mu san ba mu da damar dawowa baya, tunda ba mu da wannan damar. In kuma akwai ta, mutum ba mu sani ba, ta mu ne ba mu sani ba. In akwai damar dawowa baya, da da dama ba su yarda suka mutu ba.
Gaskiya ne.
Ba su yarda ba, tunda wani sai ya kai ƙarshen gaba zai gane kuskure yake yi, kuma lokaci ya riga ya kawo ƙarshe. In ka ci sa'a, abin da zai ba mutum dama tuba kawai, ya tuba ya ce Allah. Amma dai bai yi ayyuka na lada irin wanda ake so ba, bai yi biyayya ga Allah yadda ake so, bai yi tsoron Allah yadda ya kamata a so ba, bai yi salloli yadda ya kamata a yi ba. Duka wannan zai tarda mizanin shi ba komai. Ma'ana abin ga littafin shi na aiki zai tar da babu kyakkyawan ayyuka sai in kaɗan.
Subhanallah.
Sai ya je tar da kuma mafi yawa zunubai ne, kuma zunubai in babu lada kaga babban matsala kenan.
Akwai matsala.
Su ne za su fi nauyi, za su fi abin nan nauyi. To ala ayyi hal, haƙiƙa neman sanin addini, ko da mutum ya ga addinan sun rarrabu, wajibi ne. A nan ma ya fi zama ma wajibi mutum ya dage ya san cewa wani ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fi yarda da shi.
Wato saboda ya tantance na gaskiya.
Saboda ya tantance. Ko da babu fa, ko da babu a ce ma addinai ba su rarrabu ba, dole ne mu sani, saboda neman sanin shi Allah ya riga ya shi fitra ce tare da mu. Tare da mu abin yake. Saboda haka kenan dole ne mu yaka nan. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladaihim farihun.
Farihun.
To a ƙarƙashin wannan ayar gata malam da muke bahasi a kanta, littafin Makarim Ashirazi wanda cikin shi muka fara ba mu da kammalawa ba, juz'i na 12 a cikin shi, shafi na 521, a nan sai ke lalabo mu wani sirri wanda Allah subhanahu wata'ala a kan shi ne yake nuna mu rarrabuwar kanu da muka samu, me dalilinta.
Na'am. Na'am. To akramakallah, za mu ɗan je mu ɗan huta a ɗan numfasa, idan mu dawo sai ya zanto an fara daidai insha Allah.
To ba laifi. Har mu dawo kenan.
Tuna insha Allah.
Kafin muke fara.
To masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fatan za ku dakace mu insha Allah. To masha Allah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, muna fata za ku ci gaba da kasancewa da ku da mu a cikin wannan shiri mai albarka. To akramakallah, kun fara karanto wata aya kuma sai ya zanto mun tafi.
Yauwa, muna bisa kan isharar da Ayatullahi Makarim Shirazi ya yi, wadda muke son mu ya zama mun karkare da ita ɓangaren fitra.
Makarim, na'am. Na'am.
Wanda yake ishara kuma yana nuni musamman ma ga irin rarrabuwa da aka yi. Kenan rarrabuwar da aka yi wadda muke gani, wadda addinai suke yi.
Kuma mutane suke yi sakamakon tunani wanda yake zo musu. Cikin addini ne guda ɗaya za ka samu an samu tunani kala-kala, mazhabobi kala-kala.
Na'am.
Haka za ka samu aƙida ta bambanta. To ko ɓangaren da ba addini guda ɗaya ba, za mu samu in ka kalli wajen addini kuma akwai addinai kuma ga sunan kala-kala.
Su ma dai.
Su ma dai.
Na'am.
To su ɓangaren abin da ya shafi menene, in muka dawo bisa kan tsohon bahasinmu, shine shirka na ubudiyya, shi da aka rarrabu. In kuma cikin addini ne, to waɗannan shirkoki guda uku wanda muka yi magana a kansu su ne suka yi dalilin a samu rarrabuwai.
Na'am.
Saboda mi? Saboda faɗar Allah da yake faɗa.
Na'am.
Da ya kawo zancen shirk, sai kawo cewa nan ne dalilin wannan ne aka rarrabu. Shi yasa shi wannan malamin namu yake cewa fi akhir ayatin min al-ayati mahallul bahth yubayyinu al-qur'anu wahidan min athari shirki wa ala'imi fi ibaratin mujaza.
Na'am.
Wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan ƙarshen wannan ayoyin, sai ya kawo ibara wadda take mai sauƙi. A cikin wannan ibara sai mu ishara akan duk rabuwar da muke gani tana faruwa ga dalilinta. Mutane ba su iya kubce ma wannan shirka ɗin da ke da kwai. Ba a iya kubce ma riya, ba a iya kubce ma saba ma Allah a zanki bin shaidan, ba a iya kubce ma ai Allah yayi ni'ima a zanki kaddara wani da wannan ni'ima, ana gode ma wani amma manta da Allah.
Na'am.
Wannan mutane suna yawan yin haka nan.
Haka.
To wannan yake sa ana rarrabuwa. To matsalin da take bayan wannan rabuwar da yake shine ke cewa fa yaqulu la takunu minal mushrikin, sai ce alladhina inqasamu fi dinihim ala firaqin wa ahzabin kathira.
Na'am.
Kar ku zama kamar waɗanda suka rarrabu kashi kashi, ga sanan sun rarrabu, wa kanu shi'an. Sai yake cewa min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Daga cikin su wannan mutanen su ne wanda suka rarrabu a cikin addinin su, suna ganin lalle sai an yi addini. Akan fitra sun fahimci dole sai an yi addini.
Na'am.
Hankalinsu ya ba da kamar da muka ishara, dole sai an yi addini. Amma ana cikin addinin ma sai ya zama wannan shirka da yake shigo su, san a ga sun yi,
Sai ya zamto sun rarrabu.
sun rarrabu, ko kuma shaidan da yake rudar su suna saba ma Allah, sai ya zama ya sa su sun rarrabu. Wani san ya nuna addini, ya zama akwai wanda ko da wani abu suke za ce in tarbiyya suke ma yara, zaka suna ce musu bai kamata ba kamar mu a san mu da kaza, ya kamata ku yi don kar a san mu da kaza, ya kamata a san mu dai ba. Ko karatun Qur'ani zaka ce ku zanki karatun Qur'ani da kyau, irin da tajwidi da dan a san mu cewa mi, sai suka zama aka san su kau kamar wani wata ƙungiya cikin ƙungiyoyin addini. Zaka suna kashe murya har yi kai tasiri, ko magana suke yi zaka ni suna ƙoƙarin kashe murya.
Na'am.
Saboda mi? Saboda so suke a san su da alali. Akwai wanda sun gabace su tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sun ba Imamu Ali wahala.
Na'am.
Su wani ne? Khawarij, wanda zaka same su suna karanta alqur'ani, mahardata alqur'ani, kuma suna sallah da shi ma, suna tsayuwar dare da shi, amma bai wuce wannan abin ga karatun nasu na alqur'ani, bai wuce harshen sai shiga cikin zuciyarsu, kamar da Imam Ali ya siffanta su.
Mahaddata Qur'ani.
Sai nuna mu hakika ga sun kana ganin suna karatun Qur'ani, suna karanta shi da tajwidi, har ma ka ji kana son kai ma ka zanki koya. Saboda bi? Saboda suna riyantar da shi, suna maida shi kamar a san suna yi, sun riya kenan. Ba kana karanta ba ne kai dan ka birge Allah subhanahu wataala, dan Allah ya ji daɗin kana kaddara littafin shi, kana karanta shi da kyau. Ba wannan shine asasi ba. Da wannan shine asasi, da sai ka Allah subhanahu wataala ya bar abin a cikin mizanin su. Kuma Allah subhanahu wataala kamar da ke cewa ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq.
Inda Allahi baq. Na'am.
Saboda abin da ke wurin ku in dai za ku yi dan wani ya gani, zai tsaya akan wannan, zai lalace. A ƙarshe sai ta bayyana ashe ba su ba ne asalin wanda suke akan addini na gaske. Dan addini ba a mashi, ba a ma mutane wayo da shi da wannan ƙawai. Ba wannan ba ita ce ba. A na'am, ana son a zaki karatun Qur'ani da kyau, amma kar ka yi shi kamar da muka faɗa dan wai mutane ne. Hatta yaranka kana tarbiyyantar da su akan wannan. Ku ƙungiya ce kaza misali, sai kuke yi a san ku da iya kaza. Kaga tun nan asasi Ba haka ake tarbiyya ba. Ko a cikin gida kana son ka tarbiyyantar da yaro, kar ka koya mishi, misali ne zan ba da, kar ka koyar da shi tsafta ka ce dan a zanki ganin ka tsaf, gwanin kyau, kana kamshi. Ba dan wannan zaka koyar da shi ba, dan mutane zan ka koyar da shi saboda mi? Saboda Allah da ya halicce ka ya ce a zamo mai tsafta. Allah da ya yi mu ce ya kullum mu zama masu kula da tsafta. Saboda haka nan ka zamo mai tsaftace jikinka, ka wanke haƙorinka, ka wanke fuskarka, ka shace kanka, ka yi kaza. Kana koyar da shi tsafta dai bar asas akan asasin mi da fara samu mun sa fara sai kana karantar da shi ne ko kana koyar da shi ne saboda mi?
Akan asasin.
Akan asasin Allah subhanahu wataala ne ya ce a koyar da nazafa, a koyar da tsafta. Ko amma ba kana koyar da shi ba ne dan mutane kawai, ka ce wannan shi zai sa mutane su kaddara ka. Amma farko me ka san da shi? Sai da ka san da shi cewa Allah subhanahu wataala shi ne ya faɗa ya ce a yi, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ne ya koyar da mu, yana cewa an-nazafatu Min al-iman.
min al-iman.
Ka gani, ka karantar da shi, ka karantar shi me fa'idar nazafa, tsaftan nan, kuma ya take da tasiri a cikin imani. Sai yaron ka ya ji lalle ga fa'idar nazafa, me yasa ake yin wannan tsafta din, ashe ga yadda take da tasiri cikin imani. Wanda ba wannan shine ba san misali ne muke kawowa. Kenan kamata asasin abin da zai sa mutum ya zanki karantar da wasu kai kasance akan riya. In baka nan ba, yaro zai taso har girman shi, kaga duk abubuwan da yake yi yana yin su ne akan riya. To in ya zama yana yi akan riya, yanzu da shi da mutanen shi duk wanda zai ce su kuku ne na kware, waɗancan su ne mutanen banza.
Duk ba su iya ba.
Duk ba su iya ba. Duk wanda ba irin ku yake ba kawai bai iya ba.
Ba ku ji mun fi su iya karanta Qur'ani ba.
Eh, ba ku ji mun fi su iya ba, kenan mu ne akan daidai ko mu ne. To daga nan sai kan rabuwa ta samu. To inda abin yake abin mamaki shine wal ajib fil amr annahum ala tadaddihim wa ikhtilafihim fa inna kulla hizbin bima ladayhim farihun.
Farihun, na'am.
Abin mamaki akan wannan, duk da sun wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi can, wannan yayi nan, zaka same su duk da wannan rarrabuwai, amma kowa yana iftikhar cewa shine bisa kan daidai. Kuma ya ɗauki wancan ya ta suka shi, ya ta ɓata shi, ba akan dalili ba, ba akan hujja ba. Tunda in ma za ka ɓata, ya kasance ka gayi abin da shi wancan ya saba misali koyarwar ma'aiki. Ba a ce kar ka ce wancan ba akan daidai yake ba, ka ce in ya kasance ɗin lalle ba akan daidai yake ba, in ya saba ma koyar alqur'ani, in ya saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma in kawai dan saboda san ranka ne, saboda kaga kai kana bisa abin, sai ka duba, ka zaɓi mutanen da kake so, ka ce wancan duk mushrikai ne, kuku ne basu kan tauhidi misali. Kaga duk wannan shi ke jawo rarrabuwa. Shi yasa amma rarrabuwar da muka sani kar ya zamo shi ne abin da zai sa mu ji kawai mu mun ƙosa, ba za mu iya neman addini ba. Wannan kuskure ne. Tunda an riga an yi mu shi a cikin fitran mu, shikenan, ta baki wanda ke cewa ƙarya ta ƙare. Yanzu ba mu da damar mu ce ma Allah subhanahu wataala mun samu inda muke addinai sun yawa, ni na ma rasa ma mizani, kawai na ga kawai abin da ya kamata in yi, in yi zamana babu addini, tunda ban san addinin zani ba, ban san ta ina ya kamata in fara ba. Kaga in mutum ya ce haka nan, zai zo rayuwar shi sai ya yi ta a ƙarshe, sai can wajen ƙarshe ƙarshe sai gano ashe yana iya karatu, ashe yana iya nema, ashe yana iya san wani addini na ƙwarai, kuma lokacin ya riga ya ƙware mishi. To wannan ita ce abba a so mutum ta faru da shi. Yake cewa fa'ala hadha, mu saurara akan wannan ne, haythu ma wajadna tafriqatan, duk inda muka samu an samu rarrabuwa, to tabbas wa ikhtilafan fayanbaghi an na'rifa anna naw'an min ash-shirki hakimun hunak. Da dai mun samu mutane sun kakkasu sun abin ga, to akwai nau'i na shirka da ya shiga nan wurin. Ko ma wani irin nau'i ne, in ma shirkul asghar ko shirku ta'a ko shirku ni'ama. Wa yumkin an nastantija min hadha al-mawdu'i anna natijata ash-shirki hiya tafriqat as-sufuf.
Na'am.
Anan ne muke hidda natija. Yanzu wannan malami yake cewa mu sani natija da za mu hidda, shirka me yake kawowa? Rarrabuwa.
Rarrabuwa.
Ɗaya daga cikin mummunan athar ko mummunan alamomi na shirka shine ya haifar da rarrabuwa. Wattadad wa hadarul quwa. Banda ma wannan zai sa mu zama masu rauni, ba mu da ƙarfi. Kuma abin da musulmi suka samu kansu kenan.
Wannan rarrabuwan ya sanya ba mu da ƙarfi.
Ya sa mun ciccire, mun zama 'yan ƙanana, 'yan ƙungiya ƙungiya. A ce 'yan wane, a ce 'yan wane, a ce 'yan wane.
Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum.
Aha, fatafshalu. To shine wa hadarul quwa. Ƙarfi mu maimakon da a ce mu haɗu, tunda muka shigo cikin musulunci, mun shigo cikin musulunci, to ya kamata mu san cewa yanzu mu mun yi imani da Allah.
Mun wuce wancan babban shirka.
Mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Mun yi imani da Alƙur'ani da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi imani da ranar lahira. Kai duk wannan ababen da suka haɗa mu, to da me za mu rigima? Ƙarfin me zai rage? Su kuma maƙiya me suke yi? Sai su yi amfani da wannan dama su zanki ƙara, su an ƙara ziga mu, su ce ai ku ne kan daidai, ku ne waɗancan ai kaza ne. Har ma su yi amfani da irin wannan damar mi su ba wasu daga cikin mu makamai.
Makamai, na'am.
Su ce ku kashe saura, ku kashe duk wanda ba aqida ku yake ba.
Kun yi jihadi.
Duk wanda ba aqida ku yake ba, ku kashe shi kawai, ku yi maganin shi. Tunda dai ba wa'azi za ku mishi ba, kawai ku kashe shi. Abin da yake ta faruwa yanzu cikin duniya, wanda mutum wani bai ci ba bai sha ba,
Kawai a zo a kashe shi.
kawai a zo a kashe shi saboda kawai na addini kaza. Alhali in ma kana son ka fahimtar da shi, ka fahimtar da shi da halshe na fahimta, da hujjoji.
Da hujjoji,
Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ud'u ila sabili rabbika bil hikma
bil hikma wal mau'izatil hasana.
Ba bil qatl ba. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko kira, ka kira akan wannan hanya ta Ubangijinka da mi? Da hikima.
Hikima.
Addinin nan da muke son a kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a kira mutane da hikima su zo su shigo, kuma su kwantar da hankalinsu lokacin da suke neman addini. Hakika Allah zai kama hannunsu, musamman wanda ke cikin musulunci. Dan me zai tayar da hankalin shi ya ce misali akwai 'yan kaza, misali akwai 'yan izala, 'yan ƙalaƙato, 'yan ɗariƙa, 'yan wane ne, kowa ga sunan sun rabu. Sai mutum ya ce ni ban san wani suwa zani bi ba. In na bi wancan, wancan suke cewa wancan abin nan, wancan suna cewa inda kake mutanen banza ne, ba bisa kan gaskiya suke ba. In na bi wancan kuma su ma wancan su ce ni na rasa wa zani bi. Allah subhanahu wataala shi baya alƙawalin kama hannunmu ba.
Na'am.
Lokacin da yake ce mu wa aqimus sala, shi yasa aka ce ai sallah tana warware matsaloli da dama, har shirkan ga tana maganin shi, in dai kuma tana tsaye da sallah da kyau. Ashe a cikin sallah ba muna yawan karanta ihdinas siratal mustaqim ba?
Na'am.
Me yasa muke yawan maimaita ta? Muna san Allah subhanahu wataala ya kama hannunmu. Ko da a yanzu abin da muke ba gaskiya ba ne, ba baskan daidai ba ne, a ƙarshe sai mun ga mun zo mun fahimci abin da ke daidai, mun saki wancan, saboda alfarma da rahama ta Allah. Kamar da makaranta a cikin wannan ayar wadda tana da muhimmanci sosai, Allah subhanahu wataala me yake faɗa a cikin suratu Hud, aya ta 118 da ta 119?
Na'am. Na'am.
Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida
Na'am.
wala yazaluna mukhtalifin.
Mukhtalifin.
Sai ya ce mi?
Illa
Illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al-jannati wan nasi ajma'in.
khalaqahum wan nasi ajma'in.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa da ya so, kamar yadda tambayar da kuka gabatar, da ya so zai halicci mutane kai tsaye suna samun kansu
A cikin addini.
Basu kan wani addini ne wanda ya yarda shi, shine yarda shi. Mu ɗauka cewa musulunci da ya yarda shi, kowa yana zuwa duniya kawai basu kan wannan addini yake.
Duk duniya. Na'am.
Ga sallah, ga azumi, ga komai, kawai basu kan shi ne. Kuma babu wani addini da ake can daban, balantana a ce an samu rarrabuwa, kawai basu kan addini guda.
Har sai mutum ya je ya nema addini.
Ya zi ya nema, ya wahalan nema.
Na'am.
To wannan me yake kawowa? Me zai kawowa? In muka ci haka nan ne, kamar mun ce muna son a maida mu kamar mala'iku waɗanda, ko kuma misalin a yanzu halitta wadda ke da kawai wadda za mu iya saurin ganewa shine robot.
Na'am.
Shi robot ko kuma robo, In mutum ya lura da shi, halitta ce mutum ya yi ta, komi yadda aka tsara mashi haka zai zanki ko?
Na'am.
Ba ya yin wani abu wanda ba shi aka ce ya yi ba. Fakat wa fakat abin da aka ce mai aka tsara mishi ya yi haka zai yi. Muƙaddara cewa zai zanki yana ɗauko wasu kaya yana kaiwa can yana ajiyewa. Wannan aikin zai zanki yi kawai. Bai yin wani abu daban. In an ƙara mai da wasu abubuwa haka zai zanki wannan abubuwan da aka tsara mai su zai yi. To kamar irin shi ne muka duba cikin halitta wadda Allah subhanahu wataala ya yi mala'iku, wanda Allah subhanahu wataala da kanshi ya ba mu shaidar cewa haka yi su. Ibada kowane akwai wanda ya bashi yana yi, bai saba wa Allah akan wannan aikin da aka sa shi.
Na'am.
La ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Wa yaf'alu.
Ba su saba ma Allah, duk abin da aka umarni su kawai su shi za su yi. In muka ce haka muke son ai, to mu da Allah subhanahu wataala ya zaɓe mu daga cikin halittu ma,
Kuntum khayra umma.
wanda da yi mu mutane, me yasa ya yi mu daban daga cikin halittu? Akwai abin da ya yi mamu wanda yana son mu yi amfani da wannan mu kai ga abin da yake so mu kai gare shi. Shi ne zaɓi, irada da ya ba mu, wanda bai ba saura ba. Ya ba mu zaɓi. Kaga a nan tambaya take zuwa mai girma.
Na'am.
Wannan zaɓin da ya ba mu, me yasa ya ba mu shi? Idan muka ce so muke mu zama kamar kaza, kawai mu tar da addini kawai yi ne zami duk kun mu shiga ayan aljanna, mu shiga aljanna. To haka nan ne farko, me fa'ida halittar duniya da aka yi? Dan me ba za mu cewa ba tun farko me yasa aka yi duniya? Kawai a yi mu cikin aljanna kamar da tun farko ake cewa an halicci annabi Adam A cikin aljanna, kawai a yi mu kai tsaye can cikin aljanna.
A cikin aljanna. A ci gaba da rayuwa.
A ci gaba da rayuwa kawai, mu ci gaba da jin daɗi shikenan, ba sai an yi wannan duniya ba. Amma sai Allah ya halicci wannan duniya din. Yana son yami ya tace daga ciki na ƙwarai waɗanda su ne suke bin shi, wasu kuma ba su bi shi ba. Duk me yasa hakan ga? Allah subhanahu wataala ya halitta saboda yana son rahamar da ke gare shi. Rahman ne, shi rahim ne. A wannan duniya din da ya wannan duniya, rahamar shi tana bayyana ga ta nan. Ka duba yadda ke saukar da ruwa, ka duba yadda ya sama ya yi mu rana tana ba mu wannan hasken nata da kuma wannan zafin nata wanda yana amfanar da mu, yana amfanar da dabbobin mu, yana amfanar da abincin mu. Ka duba wannan sama da ya mu, ya rufe mu ita, ya rufe mu duniya, ga yadda take ba da haske lokacin haske da rana, ta ba da duhu lokacin da rana za ta ɓace. Za mu ji mu wata rayuwa kullum ana yi mu canji, ba mu ƙosawa.
Na'am.
Ba a yi mu rana sak ɗaya ba.
Ba a mai yawa.
Mu gaji a ce rana tana ta tafiya haka nan. Sai aka yi mu ana yi ana canzawa, Rana ta zo, dare ya zo.
kuma dare sak ba shi ma. Na'am.
Ba mu ƙosa da wannan rayuwar. Duk wannan akan me Allah subhanahu wataala ya tsara wannan rayuwar? Allah subhanahu wataala yana sai nuna mu shi Rahman ne, shi mai tausayi ne. Duk wannan abubuwan da ya mu, shi sai halicci duniya. Siffar shi ta Rahman a wani lokaci ta bayyana bayan ya yi duniya, ya halicci duniya, ta bayyana cewa gashi Rahman ne kuma Rahim ne. A ran lahira za mu ga rahmaniyar shi ko rahimiyar shi. To kaga duka wannan Allah subhanahu wataala da yana son ya harƙaƙar da shi. In ba haka ba akwai halittun da ya halitta daban, kamar mala'iku da halitta ga sunan suna ta ayyukansu. In dan ibada ne, da wannan ibada da suke dan yana son a yi mashi ibada ne, hakikatan ibada ce shi yake so.
Na'am.
Da wannan ta wadatar, bai buƙatar siya wata halitta daban. Amma ya zo ya halicce mu kuma ya ce ya ba mu zaɓi. Saboda mi? Saboda lokacin da zaka ba mutum zaɓi, in yi wani abu lokacin ne zaka kaddara shi, ka ce ka duba ko cikin yara.
Na'am.
Mutum muƙaddara yana da ƙanne ko yara ko almajirai. Lokacin da zaka ba su aiki su yi, wasu suka yi shi, wasu ba su yi ba. Wanda suka yi, me yasa zaka kaddara su sun yi aiki da kyau? Me yasa? Saboda ai suna da zaɓin su ƙiya su ma kamar waɗancan ko?
Na'am.
A lokacin shi za ka kaddara su. Amma da muƙaddara cewa duka ba mai iya ya ƙi yin aikin, kowa dole ya yi. Ba wanda zai cewa bai iyawa, dole kowa ya yi. Yanzu bayan sun yi, to kaddara na me za ka yi? Kamar yanzu shi wannan robot da muke cewa da mutane suka yi shi, ga halitta shi da take tafiya, ga tsarin shi da yake, To in yi wani aiki ya ɗauki kaza ya kai can wurin, sai mu gaida shi mu ce kai san da ƙoƙari, kai ƙoƙari.
Kayi aiki.
Shi da bai da wani zaɓi, wani ƙoƙari yayi. To Allah yana son ya ba mu sakamako, ya yaba mu, ya ɗaga darajar mu a cikin halittu, ya ɗaga mu. In ko ba mu so ne mun gaji da wannan, to muna son mu koma kamar dabbobi ne wanda ba su da wani abu. Yadda aka ce, yadda aka halicci rayuwarsu haka za su rayu. Kullum yadda suke dabbobi ga su nan muna gani ai tare da mu.
Na'am.
Halittar su haka take, ba wani canji, ba wani ci gaba. Amma mu da yake an yi mu, an yi mu zaɓi, aka yi mu kuma hankali da neman sani. Ka duba duk wannan abubuwan. Yanzu idan mutum ya ce a'a so yake shi dai a yi shi kawai, da an yi shi dai ga addini kawai ya samu kashi ana addini. To ina amfanin hankalin da aka yi maka, ina amfanin ilimi da aka baka, ƙwaƙwalwa da aka yi maka wadda tana iya ɗauka abubuwa a kowane lokaci. Dubunnan ababe mutum ƙwaƙwalwa wannan da akwai lokaci, kamar da malamai suka yi bayanin ilimi na abin ga, duk da cewa ba bahasin mu ne wannan, abin da ya shafi wannan ƙwaƙwalwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, yadda take riƙe ilimi, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta a kowane lokaci ta koya kuma ba ta gajiya. In kaga ta gaji, dan hutu ne za ka yi mata na bai wuce na 'yan sa'o'i, ta dawo kuma ta ci gaba da wannan aikin.
Ta ci gaba da aiki.
Kuma ne kullum ne ma take ta sani. Shi yasa aka ce da ai Allah ya yi ta haka nan, ya yi ta ne ga kowa saboda da wanda yake addini da wanda ba addini kowa ya san cewa addini lazimi ne ya san shi. Shi yasa idan muka ce a rayuwa so muke mu samu kanmu muna yin addini ba tare da mun yi wahala ba tare da mun nema ba, Allah bai yi mu dan haka ba, mu sani da wannan. Bai yi mu dan mu zo mu zanna kawai sai dai mu ci mu sha ba, ba mu neman addinin shi ba.
Na'am.
Bai yi mu dan haka nan ba. Shi yasa ya yi mu da zaɓi, iradan nan, ikhtiyar, muna da zaɓi mu zaɓi abin da muke so, mu zaɓi wanda ba mu so. Cikin wannan ne za mu iya zaɓar addinin da yake so. Duka wannan ya yi mu, ya ƙara mu da hankali da ilimi da basira da fahimta. Duka duk saboda mi? Dan saboda mu iya tashkhisi, mu iya bambance addini na ƙwarai.
Na'am.
Kar mu ce inna wajadna aba'ana ala ummatin ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun ko muqtadun.
Wa la muqtadun. Na'am.
Kar mu ce haka nan. Mun mantar da iyayenmu abin da suka zo suna yi, saboda haka mu ma shi za mu ci gaba da yi. Akan wannan abin da suka bari mu ma shi za mu ci gaba da yi. Kar mu ce haka nan. Kowane ɗan adam ana son ya kai ga kamala, ga ci gaba. Kullum shi yasa ka ce ɗan adam shi kaɗai ne ya samu wannan damar.
Na'am.
Kullum ka same shi yadda yake da sani da ilimi da ci gaba na yanzu, za ka same shi da ba haka ba ne. Kuma nan gaba tabbas sai ya yi haka nan. Ɗan adam ne kaɗai aka yi haka nan. Saboda kuma mi? Saboda duk wannan abun da aka same. To amma sai ka same shi wai abin da zai samun rauni wajen neman yayi ko ya sani shine addini. Me yasa haka? Me yasa shi ya san kawai addini a ce mai gashi, kuma ya san a yi mishi cikin sauƙi, a ce mai kawai daga ka ɗan yi sallah abin gashi kenan, ko azumi nan ba bai cika son a sai an yi azumi ba. A dai ɗan bashi wani ɗaki ɗan kaɗan shi kenan a ce shine addini, kuma jira yake yi wannan ɗan abin ɗan kaɗan da aka bashi wai ya bashi dama ya shiga aljanna. Kai da addinin nan da ake kake ganin kamar wasa ne, shine zai baka damar ka samu tsirar lahira wadda babu dubara sai an ta yi.
Na'am.
To amma sai ake ɗauka shi da ƙaramin ɗauka, har ake gani. Shi sa Allah subhanahu wataala ke cewa da ya so zai iya halittar mu haka nan, zai yi mu kawai bisa kan addini kamar yadda ya mala'iku da sauran halittun shi wasu da ya yi su ga sanan da irin akan tsari guda, zai yi mu akan haka nan. Ala ummatin, ko kuma kamar yake la ja'alan nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Ba za su rarrabuwa ba, za su zama wuri guda, amma sai suka samu kasu menene? Mukhtalifin. Kenan wannan shi sa suke cewa wannan kankan shi falala ce gare mu, wannan nuna muna ci gaba.
Na'am.
Kun lura?
Shi rarraba ɗin.
Eh, rarrabuwai. Da dama malamai akan wannan tafsirin wannan aya suna ganin, suna nuna mu cewa ai murarrabun shi ke nuna cewa dan adam yana nan gami, kwakwalwar shi tana nan ga aiki. Dan in ya zama misali fahimta ta da wagga ayar, maka ba misali, Malaman tafsiri me yasa suka samu saɓani? Me yasa akwai tafsiri wani, akwai tafsiri, akwai tafsiri, akwai tafsiri? Me yasa? Ai saboda karatunsu ba ɗaya ba ne, fahimtar su ba ɗaya ba ce. Ko?
Wani falsafi ne, wani adabi ne.
Yawwa, wani zauƙin shi luga ya yi ba ƙarfi, shi yasa sai ka samu tafsirin shi yana magana luga, yana bayani akan ta.
Misali Kashaf Zamakhshari.
Yawwa, wani kuma falsafa ne. Misali in muka ɗauki misali Allama Tabatabai, ta yi tasiri cikin tafsirin shi. Ka gani, kowa da irin zauƙin shi a cikin abin ga. Kuma ko yanzu magana da muke yanzu, misali sai mu zo mu karanta aya mu fassara ta, masu kallon mu da sauraro kowa da irin zauƙin shi, sai ka ji shi wani ga abin da yake ɗauka cikin wannan darasin, shi wancan ga abin da yake ɗauka, shi wancan ga abin da yake ɗauka. Saboda mi? Saboda na daidai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, ya yi mu daban-daban ne wajen fahimta, ya yi mu daban-daban. Makarantun da muka taso tun gidajenmu ya yi mu daban-daban. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa illa man rahima rabbuk. A nan suke ishara cewa gidaje yana da tasiri. Gidan da mutum ya taso da tarbiyya mai kyau ya bambanta wanda ya taso da wata irin tarbiyya. Kaga a nan wurin ko da sun taso duk su duka sun zo suna karatun abu guda, fahimtar nan da suke zai zama ɗaya? Ba zai zama ɗaya ba, saboda wanga ya taso cikin wata tarbiyya ta daban, wanga ya taso cikin wata tarbiyya ta daban. To abu guda ake ba su, amma fahimtar sai ta samu saɓani. Sai ka sun zo ko cikin bahasi suke yi, sai wannan ya ce a'a ni ga abin da na fahimta, wancan a'a ni ga abin da na fahimta. Kenan shi suke cewa rarrabuwa da mutane suke yi alkhairi ne, ba wai sharri ba ne. Ku lura da kyau. Kenan kar mutum ya zo ya ce ya fake ya ce ai dan akwai dan wane, yan wane, yan wane, shikenan an rarrabu addini, ni na kasa tashkisan wani addini na ƙwarai, kawai shikenan bari in zo in zamana. Ni gaskiya ban iyawa.
To gashi kuma dai lokacin da ya mana halinsa. Sai dai idan ba mu sami kira ba sai ya zanto mun ci gaba.
To sai mu kammala sauran bayani insha Allah.
Na sai mu kammala bayani insha Allah. To masu kallon mu masu girma, za mu ƙara komawa hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo muna sauraron shigowanku cikin fili ɗin insha Allah. Muna fata za ku shigo kuma yanzu za ku dakace mu insha Allah. To masha Allah, masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku shigo filin domin ba da naku gudunmawa ɗin. To insha Allah kafin nan za mu ci gaba da karatun insha Allah. Amma kafin nan muna da ko saƙo guda biyu ta WhatsApp.
Na'am,
Na farko yake cewa salam daga Ahmad Tijjani Barnawa Kaduna, Malam Allah ya saka da alkhairi. A kamar yana muku gaisuwa ne tare da godiya. Sai kuma mai saƙo na biyu yake cewa salam.
Muna amsa.
Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, daga Yusuf Yaya daga Kamaru. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗin shirin Ahlul Baiti, Allah ya saka. To Malam Yusuf Yaya, kai ma mun isar da saƙonka, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. To na tana kala ana ga za ku iya ci gaba.
To saboda kenan lokaci ya ba da kafin muke samun wani kira.
Na. To, gashi har mun fara samun baƙo.
A nan muke tunawa da Okay.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullah.
Barkanmu da wannan lokaci.
Malam Sami naka, barka da wannan lokaci ne.
Malam Talatan Mafara, barkanku da wannan lokaci.
Umar Badarawa ne ke
Ah, ok, Malam Badarawa ne na. To barkanmu da wannan lokaci. Afwan.
Barka da wannan lokaci ma.
Fatan kuna lafiya. Ya Allah, to kamar mun rasa Malam Umar Badarawa. Na akarakallah, ko za mu yi dama amsa wannan tambaya?
Shi ne nake cewa basu kan tambayar da suka gabatar.
Na A wancan sati ɗin.
Mun so da tun cikin bahasin ma mu ƙara da tunda mun yi ishara akan wannan.
A cikin karatu,
Kun ga ai a nan muke fahimtar muhimmancin ilimi.
Na.
Muhimmancin ilimi a cikin rayuwa.
Assalamu alaikum, kamar ya dawo.
Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na kamar mutanen Talatan Mafara ku.
Malam Yahaya Sabana Alhaji Abu Talatan Mafara.
Na.
Na gaishe ki tare da babban bako na musamman.
To Malam Habu, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Muna amsawa sosai, muna amsa.
Lafiya lau, da fatan Allah saka mana da alheri da wannan jawabi.
To amin summa amin.
Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya.
Allah ya saka mana baki ɗaya.
Amma bisa ga ɗabi'a ta ɗan adam.
Na'am.
Za ka ga ya yarda da neman duniya, wanda duk ya yi ƙoƙari ya yi iyakai sai ya samu kuɗi, za ga ana masa san barka, har ana zuwa ana neman arzikin, wai ya wahala ya samu.
Na'am.
Har ba wani mai arzikin da ba zai da tarihin da zai baka ba yadda aka yi cimma nasara har ya zama mai kuɗi.
Na'am.
Kuma mutane duk sun yarda da wannan. Amma a al'amarin lahira shi ana so ne kowa a gani a yi mai da wanda ya aiki da wanda ya kowa kai so.
Na'am. Na'am.
Misali da wannan ne yadda ake cewa ba ana yi mana tunatarwa da cewa ba a shiga aljanna sai da rahama ta Ubangiji. To wannan abun nake so malam ya kare mana bayani, al'umma ta gane.
Na'am. Na'am.
Ya ake shiga aljanna rahama ta Ubangiji? Shin da wanda ya yi aiki ne da wanda bai yi aiki ba duk ake yin rahama?
Na'am.
Ko kuma akwai wata wazifa da malam zai aza masa sosai? Wannan bayani malam muna so ne sosai.
Na'am.
Saboda gaskiya Allah al'umma ta yarda da neman duniya, a ita fama a ita fama da shi duk wahalar da ake dan a samu. Za ka iya yi, amma da an ce al'amuran lahira na sai a nuna maka cewa kai ai rahama Ubangiji ai da ta yi dai rahama, amma mawaƙa su sha rawar waƙa suna cewa dan malam ya sha rubutu ya yi sallah aljanna da hutu ko a da dama dai sun waƙa akan haka.
Ƙwarai. Na'am.
Ƙwarai, ƙwarai.
Na'am.
Muna son malam Allah ya ƙara mana bayani shi wanda ake yi aljanna Ubangiji ana riƙe da rahama.
Na'am.
To mutane su gane ba ana nihin da wanda ya aiki da wanda bai aiki ba ne. Wannan bayanin ke son Allah ya mana godiya. A tashi lafiya malam, Allah saka da alheri.
Na'am. To insha Allah Malam Habu Talata Mafara, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.
Na'am, to shi wancan malamin ya kamata a masa ƙarin bayani.
Yauwa, mu kammala waccan sai mu an samu lokaci.
Na'am, to kamar kuma again muna da baƙo.
To.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, kamar shi ɗin mun rasa shi.
Na'am. To janibin ilimi muna fahimta cikin darussan nan cewa abu ne mai muhimmanci ƙwarai.
Na'am.
Saboda Allah subhanahu wataala yana son mu yi amfani da neman sanin da za mu yi don mu kai ga addini. Dan shi addini abu ne wanda baka samun shi ka fahimce shi in ba kana da ilimi ba.
Na'am.
Kenan in ya zama na mutum bai yi aiki da hankalin shi da tunanin shi ba, kuma bai yi aiki da ilimin da ke gare shi ba wurin neman sanin addini, to a nan wurin ana samun abin ga baraka sosai.
Na'am.
Shi yasa muke fahimta cewa ilimi yana da muhimmanci sosai. Shi yasa muka samu Alƙur'ani kan kashi nan mu isara cewa mu nema fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun.
In kuntum la ta'lamun.
Da dai kun san ba ku sani ba to ku tambaya. Ku tambaya. Allah subhanahu wataala ya sha faɗin haka nan. To idan mutum ya wayi gari addinin da yake yi akan kuskure yake ba tare da kuma ya tambaya ba, Allah zai ce ashe ba na ce ku tambaya ba? Ashe ban ce ku tambaya ku koya ba?
Shi yasa Hausawa suke cewa matambayi baya ɓata.
Baya ɓata.
Na'am.
Ko a tambaya a nema. Ba mutum bai ganin an rikice addinai ga sunan kala kala sai ya ce a shikenan ba zai nema ba. Saboda bai san ba ma zai tambaya ba.
Amma shi kamar tambayan shi yana nufin mutane sun fi ba da ƙarfi gurin yin munasabobi na kamar a'imma ko mauludi na annabi, amma kuma ɓangaren ilimi kuma sai ya zamto sun maye wani irin
Eh. Shi ne. To ai daga raunin addini kamar misali in mutum ya ɗauka cewa abin da yake kan shi ne daidai.
Na'am.
To sai ya kasa neman ƙarin sani. Ko?
Na'am, muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, muna jin ku, fatan kuna lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, muna jin ku.
Ya sama network ɗin baya da kyau.
Eh, amma mu muna jin ku Malam Hassan.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fatan kuna lafiya, mu muna jin ku sosai. Malam Hassan.
Kamar suna da tambaya ne ko?
Na'am, ga kamar Malam Hassan Alhassan. To insha Allah gashi dai kuma yanzu mu ma ɗin da ya ba mu jin ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Fatan kuna lafiya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Subhanallah, network ɗin dai mu nan muna ji
Ya akwai matsala.
Yawa network nan bai da
amma kuma ba kwa jin mu. To kamar dai Malam Hassan Alhassan ne, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, malam, barkanmu da wannan lokaci.
Salawa ne.
Assalamu alaikum.
Umar Badarawa ne ya dawo.
Na'am, Malam Umar Badarawa, barkanmu da wannan lokaci. Na'am.
To, Malam, ina da wani tsokaci ne da Allah guda kamar minti 3 nake so a bani.
Na to insha Allah, ai da ba filinku ne, Malam Umar.
To in dai har saboda addini Allah ya halicce mu.
Na'am.
Gaskiya fi sabilillahi, to gaskiya muna cikin wani hatsari.
Na'am.
Tun da kakanni da muka haifu.
Ga network ɗin da ya kuma.
A wannan lokaci ciki.
Na'am. Network ɗin da ya kuma ya fara ba da matsala, muryan ba ta fitowa. Ko za ku sake kira?
Nace kuna jina?
Na'am, yanzu muryan yayi Kiliya.
Kuna jina yanzu?
Na'am, yanzu yayi kiliya, amma da ya kasance baya fitowa sosai.
Na'am.
Na'am.
Nace gaskiyar magana shine muna cikin wani hatsari.
Na'am.
Na'am.
Malam Umar, muna jin ku.
Babu addini in babu ilimi.
Na'am.
To gaskiyar magana, ni abin da na yi tsokaci a cikin wannan karatun.
Na'am.
Ba ka yin addini ka da ilimi.
Na'am, ba a yin addini kuce?
In babu ilimi babu addini.
Kwarai, wannan haka.
Na'am.
To yanzu gaskiyar maganar da ake ciki shine mu da muke yan Shi'a, in ɗauki gaba ɗin ce Afirka.
Na'am.
Muna da rauni a wajen karatu, mu kanmu iyaye da 'ya'yanmu.
Na'am.
Yanzu maganar da nake yi ɗin nan, a ciki da nake zama yanzu a ce a Najeriya ne.
Na'am.
Wallahi da standard ɗin a ce aji 1 zuwa aji 5 zuwa aji 6 wanda ɗa zai taso daga shekara 4 zuwa 5 wanda zai koyi addini tsarkakakke zuwa wani aji.
Na'am. Na'am.
Mu da sakandare daga aji 1 zuwa aji 6 wanda ɗa zai koyi karatu tsarkakakke daga farko zuwa ƙarshen sa.
Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya.
Da wata hauza ilmiya wanda zaka koyi karatu 24 hours, duk lokacin da ka zo zaka zo ka ɗauki karatun nan.
Gaskiya ba ta.
Ni ba zan manta ba wani guda ɗaya.
Na'am.
Shine da ni da malam karatu na ɗan ɗiƙa ne.
Na'am.
Wallahi awa 20 ke duk lokacin da zo za ka yi karatu.
Na'am.
Ka koma. Amma yau sai na ga cewa wallahi ba mu da sakandare ko firamare takamamme wanda za ka je ɗanka yi karatu ko boko miladiya gaskiya wanda malamai nan tabbatattu.
Na'am.
Wallahi yanzu sana da nake bikin ko da izala shi.
To ga network ɗin da kuma ya fara abin nan ɗin nashi. Na'am.
Kuna ji na?
Na'am, muna jin ku yanzu.
Na'am, yanzu muna ji.
Yawwa. In izala ɗan ɗan kai shi.
Na'am.
Abinda matar ta fara nuna ma yaro na shine ya ta fara koya masa wani har yan mata. Ya ƙarami ɗan shekara 4.
Na'am.
Me zai koya a nan?
Zai koya ya abin da suke koyarwa ne.
To ni ga wata roƙo da nake
Na'am.
Na'am.
Ga abin da nake roƙo don Allah don Annabi, ɗan uwa da Allah ya ba su arziki.
Na'am.
In ya kawo mu duniya, don Allah ko da makarantar kuɗi da su yi.
Na'am.
Yanda za ka zo ka biya don a karantar da ɗanka.
Na'am.
Ai ka kuɓuta shi mai kuɓuta. Don akwai tambaya akan wuyoyinmu.
Haka ne. Na'am.
Kwarai.
Ko da za ka yi karantar da ilimi ya zama da cewa kana samun wani abu da zai shiga aljihunka, wallahi tallahi yana da kyau.
Haka ne Malam Umar, sosai kun kawo shawara mai kyau.
Amma yadda muke zanne, wallahi zaman kazu ne sai muna cikin har. Don Allah ina son ko malamai da suke karanta a wannan doka, don Allah su ɗauki wannan shawara, suna kira ga wanda Allah ya ba su arziki da cikin don Allah su taimaka su gina makarantu, saboda babu addini idan babu ilimi.
Na'am. Na'am.
Kuma muna shirye-shirye mutum ne, ni kuma yanzu ina shekara kusan ina neman 50 zuwa 55 zuwa 60.
Haka ne. Na'am.
Ya rage sai ma koma lafiya. Da ƴaƴa Ina ilimin? Babu. Malam, ina malaman? Babu. Ina zaki karatun? Babu.
Na'am.
Wannan babban hatsari muke ciki wallahi.
Gaskiya ne. Malam Umar.
Wallahi ba magana wasa ba. Ko da kake ya kana gaba ya makaranta yan da suka karatu.
Haka ne.
Duk alifin zuwa ka.
Kaga kuwa akwai ƙalubale sosai, akwai ƙalubale sosai gaskiya.
Ba ƙaramin hatsari ba ne. Wallahi ba kai malam Sami Laka. Muna cikin ƙalubale wallahi mai yawan gaske. Amma in dai addini ya kawo mu duniya nan, duk abin da za mu bar shi a nan duniya mu koma ga Allah. Wallahi dole mu canza wannan tafiyar.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan shawara ba in na yi kuskure Allah ya yafe.
Na'am, insha Allah. Insha Allah muna godiya, kuma za a yi ƙoƙari gurin baiwa su mutane shawara ɗin.
Muna godiya sosai malam.
Malam Umar Badarawa, Allah saka da alkhairi.
Haka ne sosai.
To na'am, kamar muna da kira kuma. Salamu alaikum. Kamar mun rasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, Alhassan Hassan ne.
Na'am, Malam Hassan Alhassan, barkanmu da wannan lokaci.
Ina gaishe da malam.
Muna amsa.
Malam, mu ma muna gaishe ku. Fatan kuna lafiya.
Malam suna jin daɗi, suna alfa da malama kuma suna gaisuwa.
To To Malam Hassan Alhassan. To mu ma muna miƙo namu gaisuwa ɗin insha Allah.
Kwarai da gaske. Hassan Hassan ne daga Ghana.
Eh, Malam Hassan Alhassan, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Salamu alaikum.
Duk da dai network ɗin yawanci idan kun kira baya ba mu haɗin kai, amma dai muna jin ku kuma muna godiya da irin gudunmawar da kuke shigowa ku bayar a cikin shiri ɗin. To aka kalla kun ji dai shi shawaran da shi Malam Umar ya kawo.
Haka ne ai Shi wannan basin ma da muka ɗauko shi yasa nake ta'akidi akan janibin mutum kar ya samu rauni wajen neman addini.
Na'am.
Me dama abin da muke son in kun lura, ai neman ilimin kenan.
Na'am.
Neman sanin da muke cewa kar ka ga an samu rarrabuwa ka ce kaza misali ba za ka nema addini. Warko tun daga nan kenan.
Na'am.
Sannan in ana cikin addini.
To muna da waya. Assalamu alaikum.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi maluma.
Malam, barkanmu da wannan lokaci.
Lafiya.
Na'am, muna ta Na'am, malam wani daga Ghana?
Ina kira daga Ghana.
Sunan malam?
Eh, Malam Sufiyanu Abubakar daga Ghana.
Na'am, Malam Sufiyan. Na'am, Malam Sufiyan, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kuna lafiya.
To, muna gaisuwa da irin namijin
To malam yana amsawa, mu ma muna godiya.
Muna mu ma muna gaida ku.
Assalamu alaikum.
Ta yi ta samu.
To kamar network ɗin dai shi ma dai ya ba mu matsala, ba ma jin shi. Malam Sufiyanu, muna ƙara fatan cewa ko zai ƙara kira saboda mun rasa shi ko na ce ba ma jin sautinsa. Na'am, kamar yanzu ba mu da wani a kan layi.
Na'am. To sai mu kammala wancan bisa kan amsa bisa kan ilimi da muke magana, wadda kuma duk da tsokacin da suka yi kuma dai yana da alaƙa da damun abin da muke.
Na'am. Eh, ya yi tsokacin. Da tambayan tashi na.
To in muka gangaro bayan wannan rarrabuwa bai kamata ya sa mu sarewa ba kan neman sanin addinin mu. To a cikin addinin ba wai za mu samu rauni kullum mu ce a dan abin da muka sani ya isa. Addini ba haka ne ba. Ya kamata mu ci gaba da neman addini ne, mu ci gaba da karatun addini.
Na'am.
Tun farkon rayuwarmu da muka taso muka fara shiga makaranta, kamar yadda Malam Umar yake ishara cewa makarantu ya kamata yadda muka gani sauran wasu kisim a samu ko kuma ƙungiyoyi na addini suna ta ƙoƙarin buɗe makarantu makarantu.
Na'am.
To kowace ƙungiya haka ya kamata ta kasance. Kowace ƙungiya in dai har tana da ilimin, ba ta gine a kan rashin ilimi ba, to ya kamata ta gina makarantu.
Na'am. Makarantu.
Shi yasa ko a nan muna kira kan cewa lalle lalle ya kamata masu hali su taimaka a zanki buɗe karatu. Kuma mutane kar su ƙosa da neman karatu. Kar su ce kawai irin misali munasabobi kamar da kuke ishara. Munasabobi kawai suke son a zo a zanna ana yi, a zo a ce yau maulidin wane ne misali, sai a zo a zanna dai. Ta yau ma wa'azin da ake a wannan munasaba ba ma saurare ake da kyau ba. Kawai a zo a yi wannan shagulgulan ne, a ci abinci ko a sha abin sha, shikenan a tashi. In dai ba munasaba ake ba misali ba, an ce yau ana tana da maulidin wane, kawai mutum ya zo dan saurara karatu. Amma in yi ji ana magana kan ilimi, Ana magana kan misali Allah ya ce kaza, ana haɗa da maganganun malamai da abin ga ana bayani, sai ya ji abin shi ya mashi nauyi, shi bai iya ganewa. To ai farawa za ka yi daga inda ake farowa. Ka tafi makaranta ka fara koya yaya ake yi, ya aka yi har ya zama ilimi, ya zama kaza. Kai ma a dama da kai. Ba can za ka yi ba, a'a.
Na'am.
Kai abin da ka samu ya isa, saboda a bar mu malamai. Duk abin da mutum ya yi sai ce ai wannan ya wadata. Kaga wannan ba shine addini ba.
Na'am.
Addini da Allah subhanahu wataala ya yi mu saboda shi ne ya yi mu, yana son mu kai gare shi. Kamar da muka ce addini ma ambace shi haka Allah subhanahu wataala yake ambata shi a cikin littafin shi.
Na'am.
Hanya ce wadda za ta kai mu zuwa ga Allah. To mu tabbata mu sani cewa da jahilci ba a kaiwa ga Allah. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa utlubul ilma min al-ahad ila al-lahad,
Na'am. Min al-mahad.
ko min al-mahad ila al-lahad.
Na'am.
Tun daga farko farawa, tun kana abin gaɗinka, jinjirinka, tun farawa.
Jinjiri.
Shi yasa suke fasara da ahad, ma'ana tun farkon farawa, tun kana ɗan abin gaɗinka cikin ana renanka.
Muna da bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, to kamar mun rasa shi.
Yawwa.
Na'am.
To tun mutum yana matakin ana renan shi, ana abin gaɗin shi, tun daga wannan lokacin yake koyan abubuwa, yake koyan ilimi har ƙarshen rayuwar shi, har zuwa mutuwa, har zuwa a binne shi a cikin kabari.
Na'am.
Lokacin binne shi, lokacin mutuwar shi, ya kamata ya zama mai neman ilimi. Neman ilimin nan ba wai ana nufin ba wai na neman ilimin duniya ba. Asalin shi asasan wanda ake magana akan shi addini ne. Na'am, sai aka zo aka ce aka ciccire ilimi, hatta wanda zai baka dama ka rayu wannan duniya ɗin, ko da yana da alaka kawai da duniya ne, amma ka yi shi. Amma asalin addinin da ake nufi shine na addini.
Na'am, muna da bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Kamar Malam Sufyan ne ko?
Eh, ni ne na komo.
Na'am, Malam Sufyan,
Yau
Alhamdulillah.
barkanmu dai.
networking nan ba lafiya ba ne.
Na'am.
Allah muna alhairi.
Na'am, to Allah ya ƙara
To amin ya rab.
Allah ya saka da malumma da alhairi.
lafiya. To amin summa amin akramakallah.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh, gulagulan maganganun da ake muna.
Na'am. Kuma Allah saka muku da alkhairi akramakallah.
Lalle wannan
Na'am.
Amin. Wannan maudu'in da ake yau, lalle Qur'ani da rayuwa shi ne muna tarbiyyantuwa da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma mutum na da wani tabi'a cewa ko halin ta yaya zai yi san yadda zai ya samu kuɗi.
Na'am.
Amma bai da tabi'a komin halin ta yaya ya san addinin shi bai da wannan.
Ko ta halin yaya ya samu ilimi. Na'am.
Ƙwarai.
Ya kamata mutum ya sake wannan maudu, wannan television station da kusan ya bai Qur'ani ya sun an wannan abun da ake ne ya sake mu da rayuwar mu baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Mutum ya yi ya san ina lalata wanga in faɗi in sake in faɗi ina lalata wannan magana.
Na'am.
Shi mutum ya san za a kawo wani business da ɗaya, biyu, uku wanda akwai hatarin faɗuwa ciki.
Na'am.
Amma shi da saboda yana son wannan cikin zuciyan shi ya garwayi da jinin shi da jinin shi da naman shi, sai ya yi tunani ya gane kuma wanga ina na samu riba, wanga nan zan samu riba, in yi kuwa haka zai faru.
Na'am.
Mhm.
Na'am, haka ne.
Me zai sa zai doka irin wannan ko halin ta yaya yin gane addini na, ko halin ta yaya yi
Na'am.
Mhm.
ƙoƙari yi ƙoƙari har wannan ƙoƙarin ya buɗe min kofofin nan da zan shige cikin ainihin da cikin hanyar nan nasira. Kullum da muke Qur'ani muna ce muna karatu muna ce ihdina siratal mustaqim, ba ka gane siratal mustaqim.
Haka ne. Na'am.
Ya kamata ka gane siratal mustaqim.
Na'am.
Ba kamar yadda malam ya faɗi ba kowane anya ne anya ba.
To ga
In an ce ga hanyoyi biyu duka akwai hatsari ko a wanga anya ba hatsari, amma ko da wanda aka ce ba hatsari ya kamata ka yi tambaya ka gane kama lalle wani ya taɓa bi ba hatsari kai kuma akwai wanda za su gwada maka.
na'am. Ga dai kuma dai lokacin da yana ta mana harara sai ya zamto an ɗan taƙaita magana. Na'am.
To me yasa baka da son wannan faraga ka gina kanka lahiranka domin zaman ka wanga duniya ma don ita wanga adina ga ka zo ne zo ka samu kamala perfection.
Na'am. Haka ne.
Me yasa wanga doron kasa ba ka zama kai aiki tukuru ka zama mutumin kirki kamar da malam ya ce An kawo mana wannan duniya ba saboda me bai halicci mutum da aljani ba, sai dai mu yi bauta.
Na'am.
To me yasa ba mu bautan nan tsakaninmu da Allah, mun rufe zuciyarmu da duk gabobinmu gaba ga Allah, shi muna yin rabi rabi kamar munafunci na ciki?
Na'am. Karamakallah. Na'am.
Eh, malami wancan kuma ya wani tsokaci ce batun karatun yara kanana.
Na'am.
Wallahi asali tushe kenan.
Na'am.
Shi wannan abu zikira da muke yi daban-daban da lalle akwai amfani ciki, amma asalin shine karatun yara.
Na'am.
In aka gina yara, lokacin da yara suka samu ilimi tun suna kana, ilimin da ake ba su kamar rubutu ne kan dutse, zai sharewa, sai kuma abin da ya samu ya ƙarfafa musuluncin da kuma mazhaban ya samu.
Na'am. Na'am. To gashi dai mun rasa shi, kuma dama dai lokacin da yana ta hararanmu. To Malam Sufyan, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To gashi ma dai lokacin ya riga da ya kai ƙarshe, muna fatan za a tara da mu a sati mai zuwa. Akramakallah, to gashi dai lokacin namu ya riga da ya ƙare.
Eh, to ba laifi. Allah ya sake haɗa mu da alkhairi.
To insha Allah. To masu kallon masu girma, muna fata za ku tara da mu a sati mai zuwa, ko na ce a zama na gaba. A madadin shi babban malamin namu mai share da mu, watan Sheikh Muhammad Awal, da ni wanda nake jagorantar shirin, watan Yahaya Yusuf Saminaka, muke yi muku ban kwana tare da fatan kasancewa da ku a sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.